Danna subscribe haɗe da ƙararrawar sauti domin samun labaranmu akai-akai.
Sun yi gudu sosai har sun fara gajiya don ƙarfin gudun nasu ya ragu sosai. Ganin haka ya sa suka ƙara speed ɗin motar, kafin su ankara ji kake shut motar ta yi ciki da Nawwara da Salim, nan suka zube ƙasa ko shurawa ba su yi ba. Jini yana fita ta ko'ina, jakar hannunta kuwa tsalle ta yi ta gangara gefen titi cikin wasu bishiyoyi. Ganin sun samu damar kaɗe su ya sa suka fito daga motar, sai da suka duba suka tabbatar ba sa numfashi. Ga jini yana fita ta jikinsu sai suka ɗauka sun mutu. Ba su san Allah ya rubuta wa kowane bawa iyakar adadin kwanakin shi a duniya ba, ba wanda ya isa ya kashe mutum sai lokacin shi ya yi, sai dai a sha ƙarshen wahala. Ba su ɓata lokaci ba suka gudu daga wajen, an ɗauki wajen 45 minutes kafin Allah ya kawo wani mutum. Subhanallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da mutumin nan ya faɗa kenan kafin ya tsayar da motar shi. Ya fito ana haka sai ga wata taxi cike da maza a ciki suka fito, kowa yana jimamin wannan hatsarin. Masu saurin kuka suka fara, anya waɗannan bayin Allah za su rayu ganin yadda jini yake fita ta jikinsu? Babu ɓata lokaci suka ɗauke su sai asibiti, likitoci da fari ƙin karɓar su suka yi sai da folis. Sai kuma Allah ya taimaka akwai folis cikin 'yan taxi ɗin nan, don haka aka duƙufa a kansu don ceto rayuwarsu. Sai da likita ya tabbatar musu suna da rai sannan 'yan taxi ɗin nan suka tafi, aka bar wannan mutumin da ya fara ganin su a wajen don ba zai iya tafiya ya bar su ba. Da kyakkyawan labari suka isa guest house ɗin Alhaji Salisu, suka tarar da su Alhaji Lawan Shana da Hajiya Binta. Suka sanar da su labarin su Nawwara da Salim sun bi inda babansu ya tafi, nan suka cika da farin ciki sosai. Alhaji Salisu ya sallami yaran shi da kuɗi masu yawa, nan suka tafi suna farin ciki. Gani na yi Alhaji Lawan Shana ya kalli saitin inda Ladi take ya kashe mata ido ɗaya. Sannan suka haɗa ido da Hajiya Binta da Alhaji Lawan Shana da Ladi suka saki wani murmushi wanda na tabbatar wannan murmushin na mugunta ne. Shi kuwa Alhaji Salisu hankalin shi sam baya wajen, to fa Alhaji Salisu kada dai reshe ya juye da mujiya. Wata mota ce lafiyayya ƙirar jeep sai zuba uban gudu take a hanyar Kaduna, daga gani ka san Kano ta nufa, ga shi dare ya yi. Kwance yake a bayan motar, wayar shi ƙirar Vivo a hannun shi yana sarrafa ta cikin gwanancewa. Kyakkyawan matashi ne ajin farko, yana sanye da yunifom ɗin shi na army, sun yi matuƙar yi mishi kyau kamar don shi aka ƙera su. Kaftin Abdul Jabbar kenan, jarumin namiji. Wata ƙara kake ji direban shi ya taka birki wanda saura kaɗan wayar shi ta suɓuto daga hannun shi, a fusace ya ɗago kanshi ya ce, "Joseph, are you mad da za ka tsayar da mota ba ka nemi izini na ba?" Direban da aka kirawo da Joseph cikin ruɗewa da tsawar da ogan shi ya yi mishi ya ce cikin rawar murya, "Sorry boss, fitsari ne ya matse ni na kasa riƙe shi, saura kaɗan ya zubo." Wani wawan tsaki ya ja wanda ya kaɗa hanjin cikin Joseph sosai har jikin shi ya ɗauki rawa kafin ya tashi zaune ya sa hannu ya murɗe kunnen Joseph da ƙarfi, wata ‘yar ƙara ya saki na azaba kafin ya ce, "Wayyo boss, I am sorry, fitsarin saura kaɗan ya zubo, na rantse boss." Sakin kunnen shi ya yi, Joseph ya saki wata ajiyar zuciya saboda yana ƙwaƙƙwaran motsi zai zubo, sai da ya gama jan ajin shi kafin ya ce, "Get out, na baka 30 seconds saura ka tsaya shirmenka." Ai kafin ya rufe bakin shi tuni Joseph ya fice daga motar, da gudu ya ƙarasa gefen titi cikin wasu ciyawoyi ya fara fitsarin. Yana sauri don kada ya shige time ɗin da ogan shi ya bashi. Ajiyar zuciya ya sauke ta jin daɗi saboda gama fitsarin da ya yi don ya matse shi sosai. Tun ba su daɗe da baro Abuja ba yake jin fitsarin, tsoro ya hana shi tsayawa sai yanzu da ya ga ba zai iya jira har su je Kano ba. Idon shi ya kai kusa da ƙafar shi sai ya ga wani baƙin abu wuluk da shi, ai bai san lokacin da ya zuba ihu ba kamar ba soja ba. Yana cewa, "Oh my God, shi kenan zan mutu, oga help me please." Ƙarar da Joseph ya yi ta sa Abdul Jabbar fitowa daga cikin motar shi, tsaki yake ja daidai inda ya ji ihun ya nufa, cikin tsawa ya ce, "Ihun me kake duk ka cika wa mutane kunne, taimakon uban me zan maka?" Jikin Joseph na maƙyarƙyata ya nuna mishi baƙin abun da yake kusa da ƙafar shi. Kallo ɗaya Abdul Jabbar ya yi ya fahimci ko mene ne, wawan tsaki ya sake ja kafin ya ce a fusace, "Lallai na yarda kai mahaukaci ne Joseph, sake kallon abun ka gani." Cike da tsoro ya sake kallon wajen sai ya ga ashe wata black ɗin jaka ce, amma duk da hakan bai sake ba, 'cause yana tunanin ko wani abun ne a ciki. "Ɗauko min bag ɗin nan ka buɗe cikinta."
Ai da a ce kun ga yadda Joseph ya koma, idan kuka fara dariya sai cikinku ya yi ciwo. Don ko shi Abdul Jabbar ɗin sai da dariya ta kusa kubce mishi amma ya dake. Don bai ɗauko jakar ba sai da ya daɗa maimaita mishi maganar. Joseph a firgice ya ce, "I beg you boss, ina tsoro kada bom ne a ciki." Zaro ido Abdul Jabbar ya yi kafin kuma ya sake ɗaure fuska ya ce, "Ai ko mene sai ka ɗauko min na gani, idan bom ɗin ne sai dai ya tashi da mu, daman aikinmu na taimakon al'umma ne ai." Jin abin da boss ya ce ya sa Joseph ya sake rikicewa don ya san kaifi ɗaya, don haka jikinsa na ɓari ya kai hannu zai ɗauka. Amma tuni har Abdul Jabbar ya sa hannun shi ya ɗauko jakar tare da bugawa Joseph jakar a bayan shi. A tsorace ya yi wani irin wawan tsalle ya kwasa da gudu, bai ja birki a ko'ina ba sai cikin mota. Ya zauna yana faman sauke numfashi, shi kuwa Abdul Jabbar tsayawa ya yi yana kallon shi, ya yi bala'in ba shi dariya ba kaɗan ba, don sai da ya murmusa kafin ya buɗe jakar don ganin abin da yake ciki. Da laptop ya ci karo sai wasu takardu, tsaf ya duba bai ga wani abin tashin hankali ba, maybe wani ne ya yar da shi, abin da zuciyar shi ta sanar da shi kenan. Taɓe baki ya yi kafin ya mayar da komai, har zai ajiye jakar sai kawai ya ji yana sha'awar tafiya da ita. Don haka ɗaukar jakar ya yi ya dawo inda suka yi fakin, ya buɗe mota ya shiga, sannan ya kalli Joseph ya ce, "Matsoraci, oya sai mu tafi." Bai ce komai ba ya yi wa motar key suka ɗauki hanyar Kano. Sun shigo cikin garin Kano dare ya yi sosai, gidan shi da ke Nasarawa GRA. Joseph ya danna horn, mai gadi sai da ya buɗe wata ƙaramar ƙofa ya duba ya tabbatar mai gidan ne sannan ya buɗe gate saboda tsaro. Joseph ya shigo da motar sannan ya mayar da gate ya rufe. Ya ƙarasa inda Joseph ya yi fakin yana yi wa Abdul Jabbar sannu da zuwa, ya amsa kafin ya yi cikin gida. Wow, masha Allah, lokacin da na tsaya kallon gidan a gaskiya gidan ya haɗu ba kaɗan ba. Zubin gidan irin zubin gidajen ƙasar Los Angeles ta ƙasar America. Sai da ya tsaya ya danna doorbell tukunna ya kai tsayin 15 seconds kafin 'yar aikin gidan ta zo ta buɗe. Sannu da zuwa ta yi mishi kafin da ƙyar ya iya buɗe baki ya amsa da yawwa. Ya shige zuwa main falon. Wow, sakin baki na yi ina kallon ƙayataccen falon wanda colour ɗin shi ash da yellow ne, ba ƙaramin haɗuwa ya yi ba. Upstairs na gani ya hau wanda yake a tsakiyar falon. Sai da ya shige falo biyu kowanne da irin haɗuwar shi kafin ya isa ainihin bedroom ɗin madam ɗin shi. Tana kwance a katafaren gadonta ƙirar Italian bed tana ta faman bacci hankalinta kwance. Wani wawan tsaki ya ja cike da jin haushin Jidda because ya sanar da ita komai dare zai shigo Kano, kada ta yi bacci. Saboda a buƙace yake da ita. A natse ya isa gadon ya ɗora ƙafar shi ɗaya a kan gadon ɗayar a ƙasa kafin ya sa hannu ya bubbuga filon da ta kanta yake. Cikin ɓacin rai ta buɗe idonta ta tashi zaune, sannu da zuwa ba irin tattalin mijin nan ba komai, kawai cewa ta yi, "Sai yanzu kuka dawo? Maimakon ka ƙyale ni na yi bacci na gobe mu haɗu da safe sai ka fara tashi na cikin tsohon daren nan." Harara ya watsa mata kafin ya ce, "Na baki 10 minutes ki haɗo min coffee yanzu ki kawo min." Yana gama faɗin haka ya fice daga bedroom ɗin nata ya nufi nashi. Ai sai na ga ɗakin duk haɗuwar shi sai na ga ba komai ba ne idan aka haɗa shi da haɗuwar ɗakin Abdul Jabbar. Kayan jikin shi ya fara cirewa ya ɗaura towel ya nufi toilet ɗin shi da ke manne a jikin bedroom ɗin. Ita kuwa Jidda haushi ne ya ishe ta, shi kenan mutum ba zai huta ba, da zarar ya dawo sai aiki, shi komai dare gani yake kamar rana ce. Sai da ta ɗau tsayin 5 minutes kafin da ƙyar ta tashi ta fito falo. Da yake akwai kicin a saman nan ta shiga ta haɗo mishi coffee a wani ƙaramin tire. Ɗakin shi ta nufa, ko sallama babu ta tura kai ta shiga, a daidai lokacin ya fito daga toilet. Agogo ya duba ya kalla, sai da ta ƙara wajen 6 minutes a kan time ɗin da ya bata, ko kula ta bai yi ba. Ya gyara jikin shi tare da fesa body spray a jikin shi kafin ya zauna a bakin bed. Ya ɗago kai tare da watso wa Jidda wani kallo wanda har sai da ta ɗan tsorata ganin idon shi ya yi ja. Tebul ɗin da ta ɗora coffee ɗin ta tura mishi gaban shi, bai mata magana ba da kanshi ya zuba saboda sam Jidda bata iya kula da miji ba. Kawai abin da ta iya daga chatting a waya sai kallon tsiya da shegen son jikin jaraba. Kwata-kwata kula da miji bata iya ba, tana tsaye a gaban shi har ya gama shan coffee ɗin sai faman hamma take. Da ƙarfi ya sa hannu ya fusgo ta jikin shi wanda har sai da ta yi wata ‘yar ƙara saboda tsorata, hannu ya sa ya yi switch off ɗin hasken ɗakin. Sai da aka kirawo sallar asuba tukunna ya faɗa toilet ya yi wanka tare da ɗaura alwala sannan ya fito. Sai da ya yi raka'atanil fajar sannan ya nufi masallacin da ke jikin gidan shi wanda a haɗe yake da gidan.
Jidda kuwa kasa tashi ta yi don wani shegen wahalallen bacci ne ya yi awon gaba da ita. Sai 6 na safe Abdul ya dawo gidan ya tarar tana bacci don bai ga alamun ko sallah ta yi ba. Don haka ruwan sanyin da ke hannunsa ya ɗan zubo a hannu ya yarfa mata a fuska, da sauri ta tashi zumbur a tsorace tana sakin ajiyar zuciya. Don ruwan da sanyi, ai bai san sanda ya tuntsire da dariyar mugunta ba. Haushi ya kama Jidda sosai, harara ta watsa mishi kafin hawaye ya biyo bayanta. Wannan ai mugunta ce don Allah, ka gama wahalar da ni sannan ka zo ka watsa min ruwan sanyi kana min dariya. Gimtse dariyar ya yi kafin ya kamo ta yana rarrashinta, da haka ya lallaɓa ta ta shiga toilet.
Wane ne Kaftin Abdul-Jabbar? Kaftin Abdul-Jabbar ɗan gidan Alhaji Ibrahim Ɗanbatta ne, don mahaifinshi ɗan asalin garin Ɗanbatta ne da ke garin Kano. Su uku ne a wajen mahaifansu, Ibrahim shi ne babba, sai mace Khadija da ƙaraminsu Abdulkarim shi ne sa'an Abdul-Jabbar. Sun ba wa 'ya'yansu ilimin addini da na zamani. Ibrahim bayan ya kammala makarantar shi ya samu aiki a makarantar BUK, a nan yake lecturing, ɗan boko ne na ƙin ƙarawa. Matan shi biyu, uwar gidan ita ce Hajiya Fatima mai yara huɗu, ta farkon ita ce Asma'u, mai bi mata Abdul-Jabbar, sai Kausar da Fa'iza. Amma Anty Asma'u ta yi aure tana zaune a Abuja da yaranta biyu Hanan da Khalifa, sai Kausar mai ɗa ɗaya wanda aka sa mishi sunan kakan shi wato baban Kausar, suna kiran shi da Naufal. Fa'iza kuma ko sakandire ba ta kammala ba, saura wani year ta gama. Amaryar shi kuwa Hajiya Sadiya Allah bai ba ta haihuwa ba har yanzu, amma ta riƙe 'ya'yan mijinta tsakani da Allah, tana son su, don haka zaman lafiya sosai ake a gidan Alhaji Ibrahim. Idan ka shiga gidan ba za ka taɓa bambance yaran wane daga ciki ba, sai dai Hajiya Sadiya tasu ta zo ɗaya da Abdul-Jabbar, don haka ɗan ɗakinta ne, tana ji da shi. Jininsu ya haɗu fiye da sauran yaran, komai ta ce Abdul-Jabbar, har maman shi wato Hajiya Fatima wadda suke kiranta da Umma ta dinga cewa, ke idan za a yi magana komai ki ce Abdul-Jabbar, sai ka ce shi kaɗai ne ɗa a gidan nan. Ita dai Anty Sadiya da yake haka suke kiranta sai dai ta yi dariya kawai. Abdul-Jabbar tun tashinsa ya kasance yaro ne mai hankali da nutsuwa, ba ruwan shi da shiga harkar da ba tashi ba. Ga shi ya tsaya ya yi ilimin addini sosai, akwai kyauta don abin shi bai rufe mishi ido ba. Ya samu tarbiyya mai kyau, ba shi da tarin abokanai sam, abokanan shi guda biyu Abdulkarim wato ƙanin mahaifin shi, sai Muhammad abokin aikin shi, don tare suka yi karatu har zuwa yanzu da suke aiki. Bayan waɗannan Abdul-Jabbar yana da wata halayya ta rashin son yin magana, don ko Anty Asma'u cewa yake ai shi ne babba tunda shi namiji ne mai riƙe gida, ita kam tana ƙasan wani. Tun yana yaro yake da burin zama soja, don haka mahaifin shi ya tsaya tsayin daka har ya kai ya cika mishi burin shi, har ya kammala karatunsa ya fito da kyakkyawan result wanda mahaifin shi ba ƙaramin jin daɗi ya yi ba. Har ya kai a yanzu yana da muƙamin kaftin saboda ƙwazon shi, a Abuja yake aiki. Ko 5 months bai yi da yin aure ba, auren zumunci aka yi musu, 'yar gidan ƙanwar ummansu ce take masifar son shi wato Jidda. Tun tana nuna mishi alamu har ya kai ta furta mishi, amma bai kula ta ba har ta gaji ta samu umman shi ta sanar da ita. Ai kuwa ba a ɓata lokaci ba aka yi auren, duk da ba a son ran shi aka yi hakan ba. Amma ya yi wa mahaifiyar shi biyayya ya aure ta, ko ba komai ya rage zafi da ita kafin ya samu yarinyar da ta kwanta mishi a rai ya auro, don yana da wannan burin. Wace Jidda matar Abdul-Jabbar? 'Ya ce ga Malam Aminu da Mama Hajara, ita kaɗai iyayenta suka mallaka. Ta yi ilimin boko har zuwa digiri, duk da iyayenta ba su da ƙarfin amma sun ba ta ilimi, ga shi ummansu Abdul-Jabbar tana taimaka mata sosai. A rayuwar Jidda babu abin da ta tsana kamar talauci, ta tsani talaka, ta mance mahaifinta talaka ne. Shi ya sa gaba ɗaya tarin ƙawayenta 'ya'yan masu kuɗi ne, kuma ba ta taɓa nuna musu iyayenta na ainihi ba, sai dai ta kai su gidansu Abdul-Jabbar. Ga shi ta tsani kishiya a rayuwarta, don Anty Sadiya ma kishi take da ita. Kishiyar Umman Abdul-Jabbar, ku ji fa wani hali wajen Jidda. To ya kenan daga lokacin da ta fuskanci Abdul-Jabbar yana da ra'ayin ƙara aure? Zaune yake a kan dining table yana breakfast, kwata-kwata ya kasa cin abinci, sai ruwan Lipton yake sha, shi ma ruwan Lipton ɗin bai yi mishi ba. Saboda ya tsani 'yan aiki su yi mishi abinci, mugun tsantsami ne da shi, ga shi Allah ya haɗa shi da mata mai shegen son jikin jaraba.
Ji ya yi zuciyar shi tana tashi, dole ya ajiye cup ɗin hannun shi na ruwan Lipton ɗin haɗe da jan shegen tsaki a zuciyar shi, kuma yana tunanin ƙara aure. Kuma sai ya nutsu ya zaɓo wadda ta ƙware a iya abinci. Tsakin da ya ja shi ya ankarar da Jidda da take cin abincinta hankali kwance, kallon shi ta yi kafin ta ce, "Lafiya kake jan tsaki?" Wani kallo ya watsa mata cike da jin haushinta kafin da ƙyar ya iya buɗe baki ya ce, "Ai dole ki tambaye ni tunda kin san ba na son girkin mai aiki, na fi son ki yi min da kanki, but kin ƙi jin magana." Kai ma dai darling akwai ka da mai da hannun agogo baya, ka san ban iya girki ba, how many times kake wannan maganar, but ina faɗa maka gaskiya fa. Ok, tunda haka ne zan nemi yarinyar da ta iya girki na aura, wannan kaɗai shi ne mafita. Tunda girman kai ya hana ki, ki tsaya Fa'iza ta koya miki. Tunda ya fara maganar take watso mishi harara cike da jin haushin shi, shi ma a fusace ya ƙarasa maganar tashi. Miƙewa tsaye ta yi cikin masifa ta ce, "Wallahi ba ka isa ka yi mini kishiya ba, kai nawa ne ni kaɗai, ban ga shegiyar da ta isa ta shigo gidan nan ba, kuma girki ne ba zan koya ba saboda na yi auren ne don na huta ba don." Kafin ta ƙarasa maganar ta ji saukar wani kyakkyawan mari a fuskarta, ba shiri ta yi shiru, ai kuwa ya yi nasarar fasa mata baki don jini ne ya fito daga bakin. Ai kuwa ganin jini ya sa ta kurma wani uban ihu tana kuka, da ƙyar ya iya buɗe baki ya ce mata saboda tsananin ɓacin rai, "As from today ki tabbatar wannan shi ne last da za ki dinga yi min nonsense shouting a kunnena, stupid girl." Yana gama faɗin haka ya fice daga gidan cike da ɓacin ran abin da Jidda ta hassada mishi. Ya bar Jidda a kwance a falo tana kururuwar kuka kamar wadda aka aiko mata da saƙon mutuwar iyayenta. Direct wajen motar shi ya nufa, Joseph da ke zaune da mai gadi suna hira yana ganin boss ɗin shi ya fito cikin ɓacin rai, da gudu ya ƙarasa wajen shi tare da buɗe mishi mota ya shiga, shi ma ya zauna a seat ɗin direba, key ya sa wa motar suka fice daga gidan. Harba motar ya yi kan titi sannan cikin tsoro ya ce, "Boss, ina za mu je?" Shiru ya yi sai da ya kwashi wajen 5 minutes kafin ya iya cewa, "Gidanmu za ka kai ni." "Ok boss." Daga haka ya ja bakin shi ya yi shiru saboda yana tsoron sake wata maganar ya janyo wa kanshi wani punishment ɗin. Don boss ba sauƙi, baya ɗaukar raini. A ɓangaren Jidda kuwa da ƙyar ta iya yin shiru, ta janyo tissue a kan dining table ta goge jinin da ya fito wajen har ya ɗan kumbura. Waya ta ɗauko ta danna lambar Umman Abdul ta yi dialing, tana jin Umma ta ɗauka nan ta fashe da kuka, tuni Umma ta rikice tana tambayar ta lafiya. Da ƙyar ta iya zayyana mata abin da Abdul ya yi mata har da ƙarin wani abun. Nan fa Umma ta cika ta yi fam da ita ta ce bari ya zo ya same ni a nan, ta yi hanging off ɗin wayar. Jidda ta ajiye wayar tana mai sauke ajiyar zuciya kafin ta tashi ta shige bedroom. Wanka ta yi ta shirya cikin wata super holon ɗinkin riga da siket ya kama ta tsam-tsam, ta bulbule jikinta da turare tare da yafa wani mayafi ƙarami. Kamar ba matar aure ba, wani uban heel ta sanya da wata ƙatuwar handbag, wayarta da key ɗin mota ta ɗauka, ficewa ta yi daga gidan ta tafi wurin aikinta. Ku yi haƙuri masu sauraro, na mance ban faɗa muku Jidda tana aiki ba, ita ma'aikaciya ce a Diamond Bank. Abdul yana shiga falon Umma da sallama, da ƙyar ta iya amsa mishi sallamar saboda ta san mahimmancin sallama, ba don haka ba da ba za ta amsa mishi ba. Saboda ya ɓata mata rai, dukan mace ai ba ɗabi'a ba ce mai kyau. Jikin shi ne ya yi sanyi ganin yadda Umma ta haɗe rai, zubewa ya yi ƙasa yana gaida ita, nan ta shiga yi mishi faɗa. Shi dai haƙuri yake ba ta kawai don in ran shi ya yi dubu ya ɓaci saboda ba ya ƙaunar a haɗa shi da mahaifiyar shi. Nan da ƙyar ya ba ta haƙuri ta haƙura. Daga nan part ɗin anti ya shige, wato Anti Sadiya kishiyar umman shi, don ya san yanzu Abba yana ofis. Zubewa ya yi a kan kujera cike da ɓacin rai, kallo ɗaya antin ta yi mishi ta gane ran maza ya ɓaci. Yau ba ta yi mishi magana ba sai da ta haɗa mishi breakfast don ta san bai wani karya idan yana gari, sai ya zo gida yake cin abinci, sam bai yi dacen mata ba. Ajiyar zuciya ta sauke cike da jin tausayin shi ta ce, "Ya kamata ka ci abinci, ma yi magana daga baya." Ɓacin ran da yake tare da shi ya sa ya kasa cin abincin cikin jin daɗi, da haka ya gama ci tissue ya ɗauko ya goge bakin shi. Kafin ya nutsu ya kwashe yadda suka yi da Jidda da ƙarar shi da ta kawo wajen Umma. Cikin tsananin tausayin shi anti ta ce, Ka yi haƙuri Abdul-Jabbar, wataran sai labari, a gaskiya ba ta kyauta ba, amma dukan da ka yi mata sam bai dace ba. Ka daina saurin duka, sannan idan kana da ra'ayin sake aure ni ba zan hana ka ba saboda hakan raya sunna ne. Kuma kai Allah bai haɗa ka da mace ta gari ba, ka ci gaba da haƙuri ɗana. Da haka ta lallaɓa shi har hankalin shi ya kwanta kafin ya fice daga gidan, ofis ɗin Abban ya shige. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Da wannan addu'an Nawwara ta farka a matuƙar razana, sai dai ƙafafuwanta gaba ɗaya sun yi nauyi, gashi wani irin duhu take gani a idonta. Don haka cikin ruɗewa ta fara kiran sunan Salim da ƙarfin gaske. Da sauri Salim wanda yake gabanta ya ce, "Ga ni Anty Nawwara a kusa da ke." Lalube ya ga tana yi, cikin kuka take cewa, "Salim kana ina? Bana gani, gashi kuma na kasa tashi, ƙafata ta yi wani irin nauyi, ina ina ne yanzu?" Sosai hankalin Salim ya tashi, cikin kuka ya fara cewa, "Muna asibiti anty, da gaske ba kya gani? Wayyo Allah na." Nan ya rungume ta suka fashe da wani irin kuka mai ban tausayi, ko ni sun yi bala'in ban tausayi har ban san lokacin da ni ma na fara goge hawayena ba. Buɗe ƙofar aka yi, doctor ne ya shigo da wanda ya fara ganinsu a kwance a hanya bayan an kaɗe su, don shi yake ɗawainiya da su. Nan Salim cikin kuka ya ce, "Doctor, I beg you, ka taimaka min kada Anty Nawwara ta samu matsala please." Cikin tausayinsu doctor ya ce, "Kada ka damu Salim, I will try, insha Allah za ta samu lafiya." Doctor, ba ta gani fa kuma ta kasa ɗaga ƙafarta. A rikice suka kalle shi har suna haɗa baki wajen cewa, "Da gaske kake Salim?" Ƙwarai da gaske yake, yanzu haka ba na ganin ku sai maganar ku nake ji kawai. Nawwara ta faɗi hakan tana kuka, gaba ɗaya sun yi matuƙar tausaya mata, wannan ai shi ne ana wata ga wata turƙashi.